Da zafi zafi na shin kun labarin Bahaushe da na baku wanda hukumar Saudi Arabia suka kama a bisa zargin shiga ƙasa mai tsarki da miyagun ƙwayoyi, wanda har na ce muku hukuncin kisa ne ke jiranta idan aka kama ta da laifi? To gaskiya ta bayyana, kuma kowa ya matso ya kwashi darasi, kai kowa sharing bidiyon nan ya san abin da ke faruwa. Na farko, an yi bincike an tabbatar da cewa suna da gaskiya kuma an sake su jiya jiyan nan. Da take ce muku a halin yanzu an kama ma'aikatan Ethiopian Airways wanda aka haɗa baki da su wajen ƙulla waɗannan matan sharri, kamar yadda jami'an NDLEA suka faɗa. Kuma halin yanzu an riga da an kano asalin mai ƙwayoyin wanda sunan shi Ali Abubakar Muhammad, wanda ya tashi sai ya shiga jirgin Egypt Air fa, sai ya tafi Saudiya ta Egypt Air, ya sa kayan ya biyo ta Ethiopian Airways. Kuma ta ba san labarin shine fa matan guda uku ne za su tafi Saudiya daga Najeriya. To da akwai Bahijja da akwai Maryam da kuma mijinsu. To sun bi ta Ethiopian Airways, za su yi transit a Ethiopia sannan su shiga Saudi Arabia Jidda kenan. To garin yaya ne fa ƙara musu ƙwayoyi akan jihankunan su fa, sai da suka je su Saudi Arabia sai aka hana kayan su bai fito ba, injin ya riƙe. Sai suka ce ba su je su yi bara, daga baya kayan ya zo ya same su. Da suna cikin ibada a Madina ne fa aka ce musu kaya ya fito. To sun kusa koma Najeriya sai suka ce a bari kayan ya same su a Najeriya. To daga nan ne fa labari ya canja salo. Aka danke su domin an ga miyagun ƙwayoyi a cikin jakarsu. Tun daga lokacin aka riƙe matar a cikin prison, ba a sake ta ba sai jiya da shekaran jiya su biyu. Da bincike bincike aka tabbatar da cewa fa ba kayan su ba ne ba. In ke muku dogon labari kuma a har yanzu an kama mutane guda shida akan wannan case ɗin, ciki akwai ma'aikatan Ethiopian Airways ɗin kamar yadda na gaya muku. Da haka yanzu shawara ta farko shine idan za ku je airport, wannan selfie da ake kuke cewa ƙauyanci ne, to like ka ɗaga kayan ka saka su a gaba, ka ɗauki sankacin hoto kai post a social media tukunna ka shiga jirgi. Sannan sanda kayan ka ake auna shi ta shigar da shi wajen wannan abin, kai bidiyo ka ga abin da aka shigar da shi. Kuma ku daina karɓar sautin mutanen da ba ku yarda da su ba, kai ko ka yarda da mutum ma ka buɗe ka ga me a ciki, dan kan halin kanka sani, baka san halin kowa ba. To Malama Maryam, Malama Bahijja da kuma Malam Abdulhamid, ina muku fatan alkhairi.